الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام الخير وقائد الخير ونبي الرحمة، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 3 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1448, wadda ta yi daidai da 16 ga watan 8 shekara ta 2026 ta miladiya. A yau za mu tashi darasi na 267 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih Al-Musnad na Al-Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari rahmatullahi alaih. Za mu tashi babi na 39, babu la tu'khadhu fi sadaqati harima wala zatu awarin wala tais illa ma sha al-musaddiq ko musaddiq. Amma kafin nan a sake karanta mana hadisin babin da ya wuce, dan an ce wai bai a yi sharhinsa ba. To karanta.
قال المؤلف رحمه الله: باب زكاة الغنم.
Na karanta kawai, ai tunda an karanta maimai ne.
عبد الله بن المثنى الأنصاري قال حدثني أبي قال حدثني هذه فريضة الصدقة التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين، والتي أمر الله بها رسوله، فمن سئلها من المسلمين على وجهها فليعطها، ومن سئل فوقها فلا يعط في 24 من الإبل، فما دونها من الغنم من كل خمس شاة. إذا بلغت 25 إلى 35 ففيها بنت مخاض أنثى، فإذا بلغت 36 إلى 45 ففيها بنت لبون أنثى، فإذا بلغت 46 إلى 60 ففيها حقة طروقة الجمل، فإذا بلغت 61 إلى 75 ففيها جذعة، فإذا بلغت يعني 76 إلى 90 ففيها بنت لبون، فإذا بلغت 91 إلى 20 و100 ففيها حقة طروقتا.
ففيها حقتان.
حقتان طروقتا الجمل. فإذا زادت على 20 و100 ففي كل 40 بنت لبون، وفي كل خمس حقة. ومن لم يكن معه إلا أربع من الإبل فليس فيها صدقة إلا أن يشاء ربها. فإذا بلغت خمسا من الإبل ففيها شاة. وفي صدقة الغنم في سائمتها إذا كانت 40 إلى 20 و100 شاة، فإذا زادت على 20 و100 إلى 200 شاتان، فإذا زادت على 200 إلى 300 ففيها ثلاث، فإذا زادت على 300 ففي كل 100 شاة. فإذا كانت سائمة الرجل ناقصة من 40 شاة واحدة فليس فيها صدقة إلا أن يشاء ربها. وفي الرقة ربع العشر، فإن لم يكن إلا 90 و100 فليس فيها شيء إلا أن يشاء ربها.
Na'am, kamar yadda muka gani wannan hadisin wato yana daga cikin riwayar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a rubuce, kuma yana daga cikin shaida akan cewar an rubuta sunnan manzan, ana rubuta sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a zamaninsa da zamanin Khulafa'ur Rashidin. Dan wannan lokacin, kamar yadda muka gani, wannan littafi ne, rubutu ne, riwaya ce ta rubutu. Kuma riwayar ta rubutu duk da anan bai zo ba, a jama'a cikin Musnad na Ishaq ibn Rahuya ya bayyana cewa Hammad ibn Salama ya karanta wannan littafin a wajen Sumamata ibn Abdullahi ibn Anas, jikan Anas ibn Malik. A yanzu duk a ce mutum kakansa shi ne Sayyidina Abubakar ya rubuta masa a hadisi da bayanin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faranta ya wajabta, wannan Littafin ba za a yi yaƙi a kansa ba kan a ƙwace shi. Ana ji kun yi shiru. To wato sun kiyaye, kaga wannan abu ne wanda yake Anas shi ya kiyaye. Saboda haka littafin shi ne yake hannun Anas, kuma shi Hamad ibn Salama ya ce ya ga littafin a hannun Sumama har ya karanta shi, ya karanta masa. Wannan ana maganar cewa bayan shekaru kusan 100 da suka wuce. Saboda tsakanin Hamad ibn Salama, shi Hamad ibn Salama ya rasu a shekara ta 100 da a shekara ta 160 ne ko kamar shekarar da Sufyanu Thauri ya rasu. To kaga tsakaninsa da Sumama, shi Anas ibn Malik ya rasu bayan shekara ta 100 bayan hijira. Sumama ba mu ga tarihin menene tarihin rasuwarsa. To ala ayi halin tsakaninsu ya samu wannan littafi a hannun Sumama har ya karanta a gabansa. Shi yasa ne ma riwayar take karɓaɓɓa. Kun san ba a mutum baya ɗaukan littafi ya riwaya da shi ya tsinta, dole sai ya karanta shi a gaban malaminsa. Sannan wajen malaman hadisi riwayar za ta zamanto ingantatta. Dan ka je ka samu littafi ka karanta, komai ingancin littafin wannan wijada ce, ai wannan riwaya ce bil kitaba, mukataba, wadda take matsayinta ba kamar matsayin abin da kai riwaya daga bakin malami ba ne. An fahimta? To saboda haka wannan littafi ne da aka rubuta wannan sadaka. To kuma Imam, kamar yadda yake a cikin hadisin, yayin da Sayyidina Abubakar ya tura Anas ibn Malik ya zuwa Al-Bahrain. A wancan bayani mun ambata cewa Al-Bahrain abin da ake nufi da ita ba wannan tsibirin yanzu ba wanda ake ce ma ƙasar Bahrain, ƙasar da take tsakaninta da Saudi Arabia akwai wannan gadar Kubri Malik Fahad wadda take wajen kilomita wajen 20 da wani abu. Ba wannan tsibirin ake nufi ba. Mantikar da take gabacin Saudi Arabia da gabas maso arewa, wato mantikar Al-Ahsa da Jubail, duk nan wajen su ne ake ce ma wato Al-Bahrain. Asimarta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Madinatu Hajar. Madinatu Hajar din yanzu shine kusan inda Al-Ahsa take. To da ya tura shi ne rubuta masa, ya ce wannan ita ce wannan, sai ya rubuta ya fara da bismillah. To a cikin nan malamai sun ɗauka kan cewar in aka buɗe takarda, in aka buɗe wasiƙa ko bayani da bismillah ba a yi hamdala ba ya wadatar. An fahimta? Kuma a cikin nan ya za a yi iya yin basmala ko ba a ƙur'ani za a karanta ba. Ko ba ƙur'ani za a karanta ba. Saboda haka ko huɗu ba za ka yi ko karatu za ka yi, za ka iya fara basmala. Ba wai sai ƙur'ani ne za ka, waɗansu suna taharruji idan za su yi huɗu ba su yi bismillah. Suna ganin yin bismillah ana yi ne in za a yi tilawar alƙur'ani. To tunda ba tilawar alƙur'ani za su yi ba, ba za su yi bismillah ba. To ga bayanin Sayyidina Abubakar ya fara da bismillah ko ba ƙur'ani ya rubuta ba, sunna ya rubuta. Saboda haka in za ka yi darasi za ka iya farawa da bismillah. Kuma in ka fara da bismillah ko ba ka yi hamdala ba, wannan ta wadatar akan abin da ake nema na cewa ka fara da ambaton Allah. Kuma albarkar da ke ciki za ka samu. Amma ka haɗa biyun ya fi, ka yi basmalar kuma ka yi hamdala. Wannan fa'ida ce muhimmiya. To sannan cewar abin da Sayyidina Abubakar ya ce wadda Annabi sallallahu alaihi, wadda Allah tabaraka, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ma musulmi, kuma Allah ya wajabta, kuma Allah ya umarce ta ga Annabi sallallahu, ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. Sannan ya ce wanda duk aka nemi ya bayar daga cikin musulmi akan fuskata tufal yu'tiha, ya bayar da ita. To a cikin wannan akwai nuna kan cewar idan akwai sarki, idan akwai shugaba na musulmi da yake karɓar sadaka, da yake karɓar zakka ta dukiya wadda take zahira, to wajibi ne ya bayar. Domin dukiya iri biyu ce, akwai zahira akwai batina. A zahira ita ce amfanin gona da dabbobi wanda ba za ka iya ɓoyewa ba. In kana da garke za a zo a gani, in kai noma za a zo a ga girbinka. Amma akwai ɓoyayya wadda take suna sukan ce mata almalu samit, Kuɗi wanda baya magana, wanda yake aljihu ko yake bank account, sai dai lambobi kawai za a gani. To shi wannan mutum shi da Allah. Amma al'amwalu zahira, wannan haƙƙin shugaba ne ya karɓe ta. To da haka shugaban musulmi haƙƙinsa ne ya karɓe ta. Shi yasa jihar Jigawa, Allah ya saka musu da alkhairi, da suka haɗa kansu suka ƙarƙashin sarakuna tun lokacin sarkin Dutse marigayi Alhaji Nuhu Sunusi, Allah ya ji kansa. Kusan shi ne wanda ya jagoranci abin kan cewa a rinka karɓan sadaka, kuma sarakunan suke zuwa suna fasa, kamar yadda da suke zuwa suna fasa haraji, sai su je su raba sadaka, su raba zakka, su je gari gari na hakimai, mutane su kawo zakkar dabbobinsu, a karɓi zakkar dabbobi da zakkar amfanin gona, sannan a je a raba matalakawa. To idan akwai irin wannan, to duk wanda aka ce ya kawo zakkarsa to ya bayar. Shi ya ce faman su'ilaha minal muslimina ala wajhiha falyu'tiha. Duk wanda aka ce ya ba da wannan zakkar daga cikin musulmi a bisa fuskarta, to ya bayar. Kuma a cikin cewa a cikin musulmi ya nuna kan cewa kafirai ba a neman su ba da sadaka, amma wannan bai nuna kan cewa ba a wajabta musu ita ba. Ranar alkiyama Allah zai musu azaba akan rashin ba da zakka, amma ko su kafirai sai sun ba da zakka, sai dai ba za a nemi su ba da zakka ba, domin ko sun bayar a nan duniya Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa idan ana da kamfani, in ana da bankin musulunci da yake so ya fitar da zakka ga waɗanda suke da wato hannun jari a ciki, sai ya fitar da hannun jarin waɗanda ba musulmi ba, su ba za a yi lissafi da su ba, domin su Allah bai ɗora su ba a ce mu karɓi zakkar su ba. Minal muslimina aka ce. To sannan wanda aka tambaye shi sama da haka kar ya bayar. To in bai bayar ya zai, in bai bayar ba ya zai yi, in bai bayar ba ya zai yi? Sai ya je ya samu wani wanda yake karɓarta bisa adalci. Wato idan sa'in da ya zo mugu ne ko jahili ne, zai cuce shi, to ya hana shi. Sai ya samu wani, sai ya samu ya bincika ya ji wani sa'in wanda yake mai adalci, masani, mai amana, ya bashi. In kuma ba haka ba, to shi ya jibinci fitar da ita da kansa, saboda haƙƙi ne a kansa sai ya bayar. To sannan aka yi bayanin a nisab ɗin wanda a cikin darasin da ya wuce mun riga mun ambata cewar idan raƙuma suka kai 24, wato har zuwa 24, wato ana bayar da akuya ne a kowane biyar a ba da akuya guda ɗaya. In sun kai biyar za a ba da akuya guda ɗaya. To akuyan nan itlaƙi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ta ba ƙaidi. Don haka a wajen mafiya yawan malamai, ko ka ba da akuya ko ka ba da tinkiya. Amma a wajen Imam Malik rahmatullahi alai, shi ya yi fassara akan wannan cewa an ce akuya saboda shine galibin wato awakin, shine galibin ƙananan dabbobin wancan a wato Madina. To shi yasa sai Malik ya ce idan zai la'akari da galibin dabbobin garin, idan galibin dabbobin garin awaki ne, to ya fitar da akuya. In galibin dabbobin garin tumaki ne, ya fitar da tinkiya. Ko da ku a garkensa ga wanda ya fi yawa. Yanzu mu nan me za mu ce shine galibi, awaki ko tumaki? Daidai wa daida suke, daidai wa daida ne. Ba za ka ce awaki sun fi ba, za ka ce tumaki sun fi ba. Duk kowanne in ka je kasuwar dabbobi za ka ga kowannensu da yawa. Saboda haka yayin da suka zamanto daidai wa daida, to mai fitarwa sai ya duba ya gani a cikin garkensa waɗanda in suka zamanto daidai, waɗanda suka fi yawa, in tumaki ne suka fi yawa sai ya fitar da tinkiya, in awaki ne suka fi yawa sai ya fitar da akuya, in sun yi daidai kenan. Amma in ba su daidai ba, ko da abin da ya fi a cikin garkensa na wanda yake ba shine galibi ba, to na garin zai fitar. Kamar alal misali, idan garin da ake ciki galibi awaki ne, amma shi kuma a garkensa tumaki ne suka fi, to akuya zai fitar. Akuya zai fitar, duk da akuya awakin ba su da yawa. Kuma sharaɗi kaga da aka ce shatun akuya, ya nuna kan cewa akuya za a bayar, ba ɗan taure ba, ba rago ba, saboda akuya ta fi fa'ida ai, ko ba haka ba? Akuya ta fi fa'ida. Ko da haka zalika tinkiya zai bayar, ba rago ba, ba rago ba, saboda tinkiya ta fi rago fa'ida ga talakawa. Ko ya kuka shiru?
Eh? Wai tunkiya ta fi nama? Tunkiya za ta haihu, za ta ba da madara, ko ba haka ba? Rago fa sai dai a ce a gama. Na'am. To sannan idan suka kai 25 za a ba da bintu makhaf. Mun ambata mecece bintu makhaf ko? Wadda take ta cika shekara ɗaya, ta cika shekara ta biyu, uwarta ta yi ciki, uwarta ta yi ciki tana gab da haihuwa. To haka nan zai zamanto har su kai wato a 35. To in suka kai har su kai wato a 35, na'am. To idan suka kai 36, to sai a bada, in suka kai 36 sai a bada bintu labun. Bintu labun ita ce wadda ta cika shekara biyu ta shiga ta uku, uwarta tana shayarwa, uwarta ta haihu a lokacin tana shekara ɗaya ta shiga ta biyu. Saboda haka bayan ta haihu yanzu tana shayarwa, saboda haka ta cika shekara biyu tana ta uku, tana gab da ta ɗauki ciki kenan uwar. To haka nan lissafin zai kasance har ya zuwa 45, duk bintu labun za a bayar. Wato 36, 37, 40, 41, 42 har 45, babu canji, bintu labun za a bayar. Idan suka kai 46 har zuwa 60, in raƙuman suka kai 46 har zuwa 60, to sai a bada hiqqa. Alhiqqa ita ce tsaruqatul fahal, wadda ta cika shekara uku ta shiga ta huɗu, wadda za a iya mata karo, bi ma'ana za a iya mata barbara, raƙumi zai iya mata karo, zai iya hawa kanta. Wannan ita ce ake ce ma hiqqa, kuma za a iya ɗora mata kaya. Wata ma'ana ta hiqqa kenan, daga 46 har zuwa 60. To 50, 55 har zuwa 60 duk hiqqa za a bayar. To har sai sun kai in suka kai 61 har zuwa 75, to sai a bada jaza'a. Aljaza'a ita ce wadda ta cika shekara 4 ta shiga ta biyar, wato mai famfara kenan, ta fara famfara. To wannan daga nan lissafin na shekarun daga nan ya tsaya, na shekarun raƙuma zuwa 75. To idan suka kai 76 har zuwa 90, 76 har zuwa 90 sai a bada bintu labun guda biyu. Tunda dama bintu labun ana bayar da ita ne daga 36 zuwa 45. To kaga 90, daga 76 har zuwa 90, to wannan bintu labun din za a yi, domin bintu labun tana tikewa ne zuwa 45. To haka nan, to kaga a cikin 90 akwai 45 biyu, saboda haka shi yasa sai aka ce bintu labunin guda biyu. Idan ta kai 91 zuwa 120, to sai a bada hiqqatan, sai a bada hiqqa guda biyu, tunda dama hiqqa ana bayar da ita ne har zuwa 60, ko? Har zuwa 60 ake bayar da hiqqa. To matuƙar 60, 120 matuƙar ta 60 sau biyu shine hiqqa guda biyu. To har sai kuma in suka kai 120, in suka karu suka kai 121, to shikenan sai a zo a wajen lissafin sai a dinka duba a cikin kowane 40 a bada bintu labun, a cikin kowane 50 a bada hiqqa. Saboda haka in suka kai 125, to sai a bada, in suka kai 120 sai a bada, za a iya bada bintu labun guda 121 har zuwa 130. To za a bayar da bintu labunin guda biyu ko kuma a bada hiqqa guda biyu har sai sun kai wato 130. In suka karu da kowane 10, to sai ya zamanto a cikin kowane 40 a bada bintu labun, a kowane 50 a bada hiqqa. Saboda haka in kana da 130 sai ya zamanto a bada bintu labun guda biyu, kaga ga 80 kenan. Sannan sauran 50 din sai a bada hiqqa guda ɗaya. Zai kai 140 sai a bada bintu labunin guda ɗaya ga 40 ɗin kan 100, ga 100 kuma muna da 50 guda biyu, hiqqa guda biyu. To wannan na raƙumi kenan, na raƙuma kenan. Idan mutum ya ba da raƙumi a maimakon Akuyar da ta hau kansa, sai ce shi ya ba da ma raƙumi maimakon akuya, za a karɓa? Na'am, ya ba da ƙari. To idan akuya biyu ce a kansa sai ba da raƙumi, za a karɓa? Na'am, raƙumi ya fi akuya a wani wajen ba, inda ba sa cin naman raƙumi fa. Malik rahmatullahi alai riwaya biyu gare shi, ya ce ba za a karɓi raƙumi ba maimakon akuya. Akuya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akuya za a bayar. Shafi'i ne ya ce za a iya bayarwa, da kuma riwaya Khalil ma haka ya ce wal asahu ijza'ul ba'ir. Amma shi ma sai in akuya ɗaya ce, in ta zamanto biyu, wannan bittifaq a mazhaban Malik ba za ka ba da raƙumi ba. Duk da azancin Shafi'i shine ai a raƙumi ɗaya ya isar ga raƙuma 25, ko ba haka ba? To in ya isar ga raƙuma 25, ya isar ga 24 bai zama to babu aula ba? Ya isar ga 20 bai zama babu aula ba? Ya isar ga 10 bai zama min babu aula ba? Ya isar ga 5 bai zama min babu aula ba? To shine azancin Shafi'i. To a nan Malik sai ya taba zahiriya, sai ya ce haka hadisi ya ce a tsaya a kai. Sai dan taba zahiriya shi ma a nan. Na'am? Eh. Eh. Fa idza zadat ala 20 wa 100. Fa idza na'am? Inda ya ce na'am. Illa na'am, fa laysa fiha sadaqatun illa an yasha'a rabbuha. Fa in lam takun illa 90 wa 100 fa laysa fiha shay'un illa an yasha'a rabbuha, ita kake nibi? A'a. Ai abin nan wannan ba ta da alaka da wannan illa an yasha'a rabbuha, wannan a wajen akuya ko? In bai cika ba, in bai cika ba, fa idza kanat sa'imatu ar-rajuli naqisatan min 40 shatan wahidatan falaysa fiha sadaqa illa an yasha'a rabbuha. An bata shiga nisabi ba, babu zakka, sai dai mutum ya so. Bi ma'ana in babu zakka bai hana kai sadaka ba, abinda ake nufi kenan. Ba wai in ila an yasha'a rabbuha ya ƙara ba akai. Na'am, to ina ganin wannan shine dai bayanin. Sai kuma aka yi bayanin na awaki. Su kuma awaki aka yi bayanin nisabin su 40 ne. In ta ragu daga 40 koda da guda ɗaya ne babu zakka. Kuma wannan abinda wannan hadisin bai ambata ba shine alhaul, wato hauli, lokacin da ke cewa ba a ba da zakka sai sun shekara, sai sun cika shekara daga lokacin da mutum ya mallake su suka zamanto nisabi, daga lokacin zai soma lissafi. Ka samu awakinka sun kai guda 40 a cikin watan Muharram, to idan Muharram ya kewayo shine zaka ba da zakkarsu. 40 ɗin nan in suna nan akan 40 ɗinsu, abinda suka zo na ƙari kayan kakaci, kayi abinda duk za ka yi, amma ba su tawaye daga 40 ba, to shine nisabi. In suka ƙaru suka hayayyafa har suka zamanto sun kai 120, in suka zamanto sun kai 120, to sai ka ba da akuya guda biyu. Nisabin ya canza, 120 shine akuya guda biyu. To haka nan za ka rinka bayarwa har sai sun kai awaki guda 200. To in suka karu da guda ɗaya suka kai 201, sai ka ba da akuya guda uku. Haka nan za ka yi har sai sun kai 300, har sai sun kai 400. To daga sun wuce 300, a cikin kowane guda a cikin kowane ɗari ka ba da guda ɗaya. Saboda haka 301 akuya uku za ka bayar. 350 akuya uku za ka bayar. 399 akuya uku za ka bayar. In suka kai 400 sai ka ba da akuya huɗu. An fahimta? To idan kuma fa'ida, in ka samu fa'ida, to in nisabi ne za ka haɗa su. Kamar alal misali kana da 40, sai aka yi maka kyauta ta waɗansu 40 ɗin suka zamanto 80. To yanzu 80 ka mallaka.
Inda kamar a ce an baka kyautar 80 suka zamanto 120, to ko da waɗannan 80 ɗin ba su shekara ba, in dai ka riga ka samu nisabi, fa'ida za ka haɗa ta ta zamanto nisabi da asalin nisabin farko. Eh? Ko da haulin waɗanda aka baka bai yi ba, ko aka baka kyauta, ko ka ci gado, ko ka saya, an fahimta? Duk ta shafe su. Amma in ba su kai nisabi ba, kana da guda 20, sai aka yi maka kyautar, kana da guda 20 cikin Almuharram, sai a cikin watan Rabi'ul Awwal sai aka yi maka kyautar guda 20, yanzu ka samu 40 kenan ko? To haulin zai fara lissafi daga Rabi'ul Awwal, ba daga Almuharram ba, tunda Almuharram ba ka da nisabi, amma fa'idar da aka baka ka cika nisabi da ita a cikin Rabi'ul Awwal, sai ka fara lissafi daga nan. An fahimta? To sai batun kuma wato wanda zakat ta hau kansa bai bayar ba har wato dukiyar ta koma ta zamanto gado. Yana da awakinsa guda 400, ya kamata ya fitar da zakka, bai fitar da zakka ba, kuma bai yi wasiya a fitar da zakka ba, kuma shekararsu Muharram ya zo lokacin fitar da zakka, bai fitar da zakka ba, ya rasu a cikin Almuharram ko ya rasu a cikin Safar, kaga wajibi yana kansa ko? Bai fitar da zakka ba. Da aka raba gado, aka rarraba ma magada, kowa ya samu guda 100 100, to za su fitar da zakka tunda ai shekara sun cika shekara ba a fitar da zakkar ba, ko za su jira sai su ma nasu haulin ya zo? Sai nasu haulin ya zo. Waccan kwa da bai biya fa ba, ya za a yi da shi? Shi da Allah, shi da Allah, shi da Allah. Sai dai mustahabbi ne su fitar masa. Eh, mustahabbi ne su fitar masa, amma ba wajibi ba ne. Sai dai mustahabbi ne. Ina zuwa Malam Uzairu, bari in ƙyale da surar. Bai yi wasiya ba, an fahimta? Sai ya zamanto ya yi wasiya, ya ce akwai zakka a kaina da nake fitarwa cikin watan Almuharram, ko ajali ya yi halinsa a fitar da zakkan nan. To a nan wajen yaya za a yi? Wannan sai ta ɗauki hukuncin bashi. Bashi ne na Allah, kamar ya ce ne, wato kamar ya ce ne, kamar Malam Nura ne ya ce Alhaji Abu yana bin sa bashi, ba zan ce ni ba. Sai an fitar da bashin, tun da bashin Allah ne. Kuma za a fitar da shi ne min ra'asil mal, ba daga sulusi ba, ba za ta ɗauki hukuncin wasiya ba, daga sulusun dukiya. An fahimta? To me kake cewa, Malam Uzairu? Bashi ne, bashi ne, bashi bai lizumci magada su biya bashi ba, sai dai in yayi wasiya da haka, ya ce akwai bashi, tunda ba su sani ba. Audain sai yayi wasiya da shi, ai dainin wannan na mutane ne, na Allah wannan tsakaninsa da Allah. Eh, fadainullahu ahaqqu an yuqda. Eh, idan yayi wasiya da shi. Na'am. Haƙƙin dukiya, eh, zakka haƙƙi, wai zakka haƙƙin, wai wani lauya zai yi zakka haƙƙin dukiya ne. Haka ne, wato kamata yi kenan wai a su fitar, su fitin da zakka ta hau kai su fitar, tunda haƙƙin dukiya ne. Haƙƙin dukiya ne, amma tara ta da wanda zai fitar, ko ba haka ba? Tara ta da wanda zai fitar. Yanzu dukiyar yaro da aka ce ya fitar mata da zakka, idan haƙƙin dukiya ne, amma waye aka ce ya fitar? Ba waliyinsa ba? Waliyinsa ne zai fitar. In bai fitar ba, ana bin zakka akan dukiyar, amma waliyinsa shine zimmarsa take mashgula da wannan. Na'am, to mu ci gaba da karatu, kar mu shiga fiqhu. Na'am.
باب لا يؤخذ في الصدقة حرمة.
Babin cewa ba a karɓar wato harima, tsohuwa wadda bakinta, wadda haƙoranta suka zube a wajen zakka.
ولا ذات عوار.
Wala ma'abuciyar aibi. Awar Idan bil fataha ne al'aib kenan, wato idan iwar in ka karanta shi bi fathil ain ay al ma'iba, wa bi dhammi kuma zatu uwar shine wato mai ido ɗaya. Amma dai duk dai mai aibi, ido ɗaya ma aibi ne. Na'am.
ولا تيس.
Ba a karɓan wato attais shine ɗan taure wanda yake shine yake barbara, yake ma sauran awakin barbara a cikin garken. In ka ɗauke shi shikenan sai ya je ya nemo haya. To ba a karɓa a wajen ba da zakka.
إلا ما شاء المصدق.
Sai dai abin da shi mai sa'i mai karɓar zakka ya so, in ya so ya karɓi wannan sai ya karɓa. Domin wani lokaci zai iya cewa ita wannan wadda take wato tsohuwar bakinta, wato haƙoran duk sun zube, amma tana da nama. Saboda haka sai ya ga kan cewa za ta yi kyau ga miskinai, miskinai za su ci nama da yawa. Ko kuma ita wadda take mai ido ɗaya, ita ma tana da kitse. Sai dai ka san abin da sa ba a san mai ido ɗaya, saboda ana ganin mai ido ɗaya ba za ta ci abinci sosai ba, saboda ba ta gani inda aka sa mata kwano ba ta ganinsa, sauran 'yan uwanta da suke gani duk zai su kwashe, kafin ta gawo ta ga inda ake ci an riga an gama. Saboda haka in tana da ido ɗaya, galibi wannan alama ce cewa siririya za ta zamanto, kanjamammiya ce. To in ta zamanto ba haka ba, to almusaddiq in ya so to sai ya iya karɓa. Shine illa an ya sha'a, illa ma sha'a almusaddiq, shine almutasaddiq, shi mai dukiyar. An karanta wannan nushar da fuska biyu. In ka ce illa ma sha almusaddiq ai almutasaddiq, aka shigar da ta cikin sad, aka yi idgam, sai aka ce almusaddiq, wato mai ba da sadakar shine mai dukiya. Ko kuma ka karanta ta da takhfifus sad, ka ce illa ma sha'a musaddiq, musaddiq mai karɓar zakka shine sa'i. Duk biyun ya zo. Idan shi mai ba da zakka ya ce shi ya yadda ya bayar da wannan, zai koma ya zuwa ga tais ne, ya ce shi ya yadda zai bayar da ɗan taure a matsayin zakka, to sa'i sai ya karɓa. Amma al'asul sa'i ba zai karɓa ba, sai dai in ya so. Ko kuma wadda take ƙanjamammiya baya, wadda take wato mai aibi mai ido ɗaya, ya miƙa ta ya ce shi ita zai bayar. To kaga a nan wajen mai son ya karɓa ko kar ya karɓa, tunda aibi ne, ai shi ne sa'i mai karɓa. To in ya so ya ce zai karɓa, to sai ya fitar. To amma yayin da ya zamanto babu sa'i, to wannan sai ya zamanto wannan shine asalin ƙa'ida. In babu sa'i, babu zancen illa ma sha al-musaddiq, sai dai kawai ya ɗauki ka'idar ba za a fitar da irin wannan ba. Shi yasa ma mutlaƙan abin nan ake nassi, kamar yadda Imam, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya faɗa a cikin shi ma littafin da ya rubuta na bayanin zakka. Na'am.
قال حدثنا محمد بن عبد الله.
Na'am, Ibn al-Musanna.
قال حدثني أبي.
Shine Abdullahi ibn al-Musanna.
قال حدثني ثمامة.
Thumamata ibn Anas ibn Malik ibn Abdullahi ibn Anas.
أن أنس رضي الله عنه حدثه.
Cewa Anas radiyallahu anhu ya zanta masa hadisi.
أن أبا بكر رضي الله عنه.
Cewa Abubakar radiyallahu anhu
كتب له التي أمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم.
Ya rubuta masa wannan abar da manzan Allah da Allah ya umarci manzansa da shi da ita sallallahu alaihi wasallam.
ولا يخرج بالصدقة حلقة.
Ba a fitar da wato wadda take tsohuwa haƙora sun zube a cikin zakka.
ولا ذات عوار.
Wala ma'abuciyar aibi.
ولا تيس.
Wala wato ɗan taure.
إلا ما شاء المصدق.
Sai dai abinda mai ba da zakka ya so ko kuma abinda mai karɓar zakka ya so. Duk an karanta da dukkan ma'anonin guda biyu. A cikin masu aibi hadda mara lafiya, haka zalika hadda maza. Ba a karɓar namiji, ba a karɓar rago a maimakon akuya illa an ya sha al-musaddiq, sai dai in mai karɓan zakka ya so. Na'am.
باب أخذ الأعناق في الصدقة.
Babin karɓar 'yar ƙanƙanuwar akuya a cikin zakka, wadda take mai ƙananan shekaru, wadda bata kai ma a yi layya da ita ba, bata cika shekara ɗaya ba. Na'am.
قال
Na'am, Al-Hakam ibn Nafi' al-Bahrani.
قال أخبرنا شعيب.
Shu'aib ibn Abi Hamza.
عن الزهري.
Daga Az-Zuhri.
حاء.
Ya hawwala isnadi.
وقال الليث.
Al-Layth ibn Sa'ad.
حدثني عبد الرحمن بن خالد.
Na'am.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود.
Na'am, ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a.
أن أبا هريرة رضي الله عنه قال.
Cewa Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce, Abu Bakrin radiyallahu anhu ya ce, rantsuwa da Allah, da za su hana da sun hana idan suka da za su hana ni ƙaramar akuya
قال أبو بكر والله لو كانوا يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم
da suka kasance suna bayar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
لقاتلتهم على منعها.
wallahi da sai na yaƙe su akan hanawar da suka yi.
قال عمر رضي الله عنه.
Umar radiyallahu anhu ya ce,
فما هو إلا أن رأيت أن الله شرح صدر أبي بكر رضي الله عنه للقتال.
Bai kasance ba face na ga cewa na ga Allah ya yalwata ƙirjin Abubakar kan ya yaƙi akan ya yaƙi waɗanda suka hana zakka, fa arabtu annahu alhaq, sai na san cewa wannan ita ce gaskiya. To kaga shahidi a nan ya ce law mana'uni anaqan kanu yu'addunaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da za su hana ni ƴar ƙaramar akuya da suka kasance suna bayar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ya tabbatar da kan cewa ana bayar da ƙaramar akuya a zakka ko ba a bayarwa? Ya ce suna ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƴar ƙanƙanuwa. Wannan ta babin mubalaga ne, amma mubalagar ba za ta zamo da abin da yake ba haka ba. Shi yasa Imam Bukhari ya kafa hujja da wannan kan cewa za a iya bayar da wato ƴar ƙaramar akuya wadda take mai ƙananan shekaru, ita ma ta fi cancantar a karɓa maimakon mai girman shekaru wanda haƙoran suka zube, musamman idan shi sa'i ya ga kan cewa haka ne. To shi yasa ne ma Imam Bukhari ya ɗauki daga cikin a lafazin tarjamar ya ce akhdhil anaqi, karɓa, bai ce bayarwa ba, cewa abin zai koma ya zuwa ga wato hukuncin asa'i, tunda shi daga cikin sharaɗin sa'i ya zamanto mai aminci. Ba yanzu ba ne yanda in aka tashi naɗa sa'i kawai sai a tunda sarauta ce ba sa yin abin da suke yi inda. To amma a da wanda za a naɗa sa'i kuma kamar haka ma ko lokacin su Shehu Usman, shi yasa ai muke da su Shehu Usman duk sun maimaita abubuwan da suka zo ne a cikin wato tsarin wilaya ta musulunci, naɗe-naɗe na musulunci. To sharaɗin sa'i ya zamanto amintacce, adali, ba macuci ba. Sannan kuma ya zamanto masani, ya san hukunce-hukuncen zakka. Sannan kuma ya zamanto ya san abin da yake zai kyautata ma a mabukata, fakirai wanda za a ba su zakkar. Kaga dole sai ya san economics. Sai ya san economics. Dan shi ne zai sanya shi ya gani wanne ya fi in ya tashi karɓa, menene ya fi maslaha ga fakirai. Na'am.
Wannan hadisin ya aka yi Bukhari ya raba shi biyu?
Hadisi ɗaya ne. Na'am.
Na ga an yi musu lamba daban-daban.
Wa qala al-Layth, ai saboda riwayar Layth ce. Kuma ai hadisin ya gabata. Hadisin ya gabata, ai mun karanta shi a farkon babin.
Ni ma bai ce wa ƙala Umar kawai sai
Wai kai ƙala Umar ɗin ne kake gani? Ai yana cikin hadisin.
Sai man lamba kuma daban, hadisi ne shi ma mai cin gashin kansa. 457, wancan kuma da 55.
Eh, to ai ina nemo hadisin ne a cikin farkon inda Bukhari ya kawo shi. Ai mun karanta shi a farkon babin. Na'am, gashi can hadisi na 399. Hadisi ɗaya ne. حدثنا أبو اليمان الحكم ابن نافع قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري قال حدثنا عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن أبا هريرة رضي الله عنه قال لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان أبو بكر رضي الله عنه وكفر من كفر من العرب، فقال عمر رضي الله عنه كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. فقال والله لو قاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة فإن الزكاة حق المال، والله لو منعوني عناقا كانوا يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعها. قال عمر رضي الله عنه فوالله ما هو إلا أن Qad sharaha Allahu sadra Abi Bakr radiyallahu anhu fa araftu annahu alhaq. To shi ma nan ya raba shi biyu. Shi ma nan ya raba shi biyu. Me amin. Sulaiman wa Abu Na'am. Fa'in na'am. To ba komai, za mu duba hadisin, yana cikin kitabu Istitabatul Murtaddin. A can Ibn Hajar ya yi ihala ya zuwa gare shi. Za mu ga yadda ya yi wannan wato tarqimin, ya maimaita at-tarqiq. Na'am. Istitabatul Murtaddin. To ai dole sai mun ga, sai muna da abin nan ɗin ko? Na'am. To amma kaga a cikin nushar Qastallani, a cikin nushar Qastallani shi ya haɗa su tare. Na'am.
باب لا تؤخذ كرائم أموال الناس في الصدقة.
Na'am, babu la tu'khadhu kara'imu amwalin nasi fi sadaqa. Babun ba a karɓan wato dukiyoyin mutane masu tsada a wajen zakka. Alkara'im jam'u karima. Alkarima shine abin da yake wato ai annafa'is, masu kima, masu tsada. Kamar a ce wato kamar wanda kamar a cikin garke wadda tafi kowace nono, wadda tafi kowace yawan nono. To ba a ɗaukanta a cikin dukiyar mutane. Na'am.
قال حدثنا أمية بن بسطام.
Na'am, Umayyah bin Bistam, Umayyah bin Bistam al-Aishi bi fath al-ain. Na'am.
قال حدثنا يزيد بن زريع.
Yazid ibn Zurai al-Basri.
قال حدثنا روح بن القاسم.
Rawh ibn al-Qasim. Na'am.
عن إسماعيل بن أمية.
Daga Isma'il ibn Umayya.
عن يحيى بن عبد الله بن صبي.
Ibn Saifi, ibn Saifi, ibn Saifi. Na'am.
عن أبي معبد.
Daga Abu Ma'bad. Abu Ma'bad shine Abu Ma'bad al-Makki. Na'am.
عن ابن عباس رضي الله عنه.
Daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
لما بعث معاذا رضي الله عنه على اليمن.
yayin da ya tura Mu'az radiyallahu anhu akan mutanen Yaman, shine ma'anar ala maimakon ila. Bai ce ya tura shi zuwa Yaman, kar ka ɗauka aikensa yayi. Ya tura shi alal Yaman, ya zamanto wato ya naɗa shi akan mutanen Yaman. Ya naɗa shi ne domin ya je ya zamanto alƙali kuma mai karɓar zakka. Na'am. Eh? Alƙali kuma sa'i. Da kyau abba. Na'am.
قال إنك تقدم على قوم أهل كتاب.
Ya ce kai za ka je ma mutane ma'abuta littafi, masana littafi, domin mutanen Yaman a wannan lokaci wato Yahudawa ne. Yahudawa ne, suna kan addinin Yahudanci. Kun san su kuma Yahudancin sun same shi ne ta hanyar daular, ta hanyar shigowar mutanen Habasha. Saboda Yaman tana kusa da Habasha ta ruwa, ta nan aka kai musu addinin Yahudawa da Nasaranci, musamman mutanen Najran. Mutanen Najran, Najran tana kudanci, ana ƙirga ta a cikin, ana ƙirga ta a cikin Yaman, duk da yake yanzu a kudancin Saudi Arabia take. Amma Najran a da tana daga cikin Yaman. To ita Najran, su mutanen Najran Kirista ne, kuma saboda hulɗarsu da mutanen Ethiopia, Habasha, daga haka suka samu addinin Kiristanci. Saboda su mutanen Habasha, kamar yadda kuka sani, Nasara ne na cocin Orthodox. Na'am.
فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
To, to farkon abin da za ka kira su zuwa gare shi ya kasance bautar Allah.
فإذا عرفوا الله.
To idan suka san Allah, to
فأخبرهم أن
To ka ba su labari cewa Allah ya farlanta musu salloli biyar a wuninsu da darensu.
فإذا فعلوا فأخبره أن
Fa'iza fa'alus sala, kai babu sala a wajenka? Eh? Babu. Mu dai a tamu nushar akwai. Fa'iza fa'alu, eh to a nushar Qastallani ma babu as-sala, baka ɗauko yuniniya ba, kai. To me tace a yuniniya? Aka karanta abin da tace. Na'am. Fa'iza fa'alu, in suka aikata, mu kuma a tamu nuskar fa'iza fa'alu sala, in suka aikata sallah, to ka ba su labari,
فأخبره أن الله فرض عليهم زكاة
to Allah ya farlanta musu zakka daga dukiyoyinsu,
من أموالهم وترد على فقرائهم.
kuma a mayar da ita zuwa ga fakiransu.
فإذا أطاعوا بها
To idan suka yi biyayya da bayar da zakka, to ka karɓa daga gare su,
فخذ منهم وتوقف كرائم أموال الناس.
to ka ji tsoron dukiyoyin mutane masu tsada. Wannan hadisin asali ne, asali ne a wajen da'awa, asali ne a wajen ilimin aƙida. Wajen da'awa cewar in za ka kira zuwa ga Allah ka san waɗanda kake kira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka taqdamu ala qaumin ahli kitab, za ka je ma mutane ma'abuta littafi. Kaga wannan shine ka san almad'u, wanda za ka kira shi, ka san shi, ka san irin yadda in ka san shi sai ka san irin uslubin da za ka bullo masa da shi. Idan malami ne ka san uslubinsa, kamar waɗannan malamai ne, za ka je ma mutane malamai. Idan kuma abin nan mawaƙa ne, ka san abin da za ka je musu. Idan samari ne, ka san abin da za ka je musu da shi. Eh? In 'yan boko ne, ka san abin da za ka je musu da shi. In 'yan bal ne, ka san abin da za ka je musu da shi. To wannan ƙa'ida ce ta da'awa, ka san almad'u. To sannan hawa yau dai a cikin ilimin fiqhud da'awa akwai cewar ka fara da'awa da al'ahammu fal muhim. Ka fara da abin da ya fi muhimmanci, wato akwai at-tadarruj, ka yi mataki-mataki. Ya ce farkon abin da za ka kira su shine bautar Allah. In suka san Allah, to sai ka gaya musu kuma cewa Allah ya farlanta musu sallah. In suka yi sallah, to sai ka gaya musu kuma akwai zakka. Kar ka tittila musu ga baki ɗaya a lokaci ɗaya duk ka tittila musu. A'a, wannan babu fiqihun da'awa. Na taɓa ba ku kissar wani bawan Allah, a Sheikh Habib Al-Haddad, wanda na haɗu da shi a Jidda. Yana zuwa ya wata 6 yana da'awa a abin nan, a gaɓar gabacin Afirka, Uganda, Kenya, Tanzania, Zanzibar da sauransu. To wata ran ya je da'awa sai ya samu wata baiwar Allah ta zo a zanzare da suit irin na ma'aikatan banki, ba wai a watsatsar shiga ba, amma dai a zanzare, kun san irin suit ɗin mata da suke sawa ma'aikatan banki. Ta zo tsab-tsab ɗinta da ita, ta ce tana so ta musulunta, amma ba za ta iya sa kayan musulmi ba, saboda a wajen aikinsu ba za a batta ba. Yaya za ta yi? Sai ce kake ba wani abu ya hana ki musulunci. Bai ce mata ki yi ba, bai ce mata a ce kar ki bar wani abu ya hana ki musulunci. Sai ta ce to shikenan za ta musulunta. Sai ba ta kalmar shahada. Bai ce mata sai kin cire kayan nan ba, to yanzu ga lissafin abin da zaki cire kaya, zaki sa hijabi, bayan hijabin ma ki sa niqabi, bayan niqabin ma ki sa safar hannu. A'a, duk bai mata wannan ba. Sai ya ƙyale ta, ya ce ke dai karki bar wani abu ya hana ki musulunci. Shikenan ta karɓi addinin musulunci. Shekara da ya kewayo da ta zo, sai ga ta zo masa cikin hijabi. Ya ce a'a, ya aka ke kuma da kika ce gashi wajen aikinki? Ta ce ai tana wajen aikinta, in lokacin sallah ya yi tana a cikin jakarta akwai hijabi da take sawa, sai ta koma gefe da abin sallar ta shimfiɗa ta yi sallah. Sai manaja ya kula, ya ce wannan addinin da take da gaske take yi. Sai ce mata ke na ga ga inda kike addini, tu dama ba addinin ku ya ce ga irin kayan da za ku sa ba? Ya ce eh to ai gashi na saboda kun ce ka'idar aiki. Ce a'a, ban da ke, ki sa kayan ki tunda da gaske kike addinin ki. Sai ta je ta gaya masa, Sai ce ba na gaya miki ba karki bar wani abu ya hana ki shiga addini. To shi yasa wannan yana daga cikin hikimar da'awa, ka ɗauke shi mataki mataki. Kar ka tuttula ma mutum gabaki ɗaya lokaci ɗaya sai ya ƙi Allah. To sannan kuma a cikin ilimin tauhidi ya nuna kan cewar tauhidi shine gaba a cikin komai. Farkon abin da zaka kira mutane zuwa ga bautar Allah, domin shine in babu shi babu dukkan sauran ibada. Idan babu tauhidi ba zakka, ba sallah, ba zakka, ba azumi, ba komai. To sannan kuma wanda yake bin sa a muhimmanci shine sallolin nan guda biyar a dare da rana. Kuma wannan hadisin ya nuna kan cewa babu farilla a cikin salloli sai waɗannan salloli biyar. Saboda haka shafa'i, saboda haka wuturi ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne, sai dai sunna ce muakkada. Dukkan wata sallah wadda take ba sallolin nan biyar ba, babu wajiba a cikinta, babu farilla a cikinta. Wannan hadisin ya nuna haka. Sannan na uku, kan cewa zakka farilla ce, kuma zakka ana karɓar ta daga mawadata. Duk da yake wannan hadisin zai zo kafin abwabu sadaqatul fitr, cewar tu'khadhu min aghniyaihim, ana karɓa daga mawadata, faturaddu ala fuqara'ihim, amma yadda ita ga fakirai, cewa zakka sai da wadata, kuma wadata din shine mallakan nisabi, kuma ya zamanto ya shekara a wajenka bai tawaye daga nisabin ba. Sannan waɗanda ake ba ma zakka su ne waɗanda ba su sifanti da sifar wadata ba, su ne alfuqara, fakirai. To sannan shahidi da ya kawo da ya ce wata waƙa kara'ima amwalin nas, kai wato guji a zaɓaɓɓun dukiyar mutane, wato kar ka je in ka je za ka karɓi zakka sai ka zaɓa ka darje, ka ce ba Allah ake yi ma ba, za ka kai idan Allah da ya tashi baka ba zaɓa ya baka ba, to kai ma za ka ba ma Allah, za ka ce ba wannan za ka bayar ba. To ya ce kai ji tsoron wannan. Shi yasa sai hadisin ma ya zo da ƙari, wattaqi da'awatal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, domin ba ta da hijabi tsakaninta da Allah. Bi ma'ana idan ka karɓan masa dukiyarsa da yake ganin ka zalunce shi, yayi maka mummunan addu'a, to za ta bi ka. Shi yasa ya ce ka ji tsoron mummunan addu'ar wanda aka zalunta. Shi yasa mu an saba da cewa in mutum an masa wani abu ya ce Allah ya isa. Wannan fa da'awatul mazlum ce. Wannan Allah ya isan ba da'awatul mazlum ce. Amma waɗansu ba su damu ba. Waɗansu wai kai Allah ya isa, ƙaro mun ma ka sake Allah ya isa. Haka zaka ji waɗansu suna cewa. Ko? To mu karanta babi na ƙarshe. Na'am, a zai yi ta, zai yi ta, zai yi tadrib a hankali zai bi su. Wannan ya danganta da irin wadi'in su. Ai yana daga cikin sai ka san almad'u, ka san halinsa. Amma akwai abin da yake ba za su iya yi ba a wannan lokacin, to sai ka saurara musu. Har sai sun samu ƙarfin yadda yake za su. Amma dai ka soma nuna musu bautar Allah tukuna. Sannan sallah. Na'am. Akwai wanda ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina so na musulunta amma da sharaɗin sallah biyu kawai zan yi. Da sharaɗi. Ya ce zan sa ma Allah sharaɗi. Ya ce me sharaɗinka? Ya ce sallah biyu kawai zan yi. Ya ce ka musulunta za ka yi sallah.
باب ليس فيما دون خمس ذود صدقة.
Na'am. Bari mu karanta wannan sai ka zo a cikin tambaya at-Tabuzaki. Na'am.
باب ليس فيما دون خمس
A ba akwai sauran minti 5 ba? Minti 2? Minti 55, to mu ƙara minti 2. Na'am. Babu laisa fi ma duna khamsi daudin sadaqa. Babin cewa babu zakka abin da yake kan koma bayan raƙuma guda biyar.
قال حدثنا عبد الله بن يوسف.
Na'am, at-Tinnisi.
قال أخبرنا مالك.
Malik ibn Anas.
عن محمد بن عبد الله عن محمد بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة المازني.
Muhammad ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abdullah ibn Abi Sa'sa'at al-Mazini shine sunansa complete. Na'am.
عن أبيه.
Daga babansa.
عن أبي سعيد الخدري.
Daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Wannan shine isnadi na biyu da ake rubuta wannan hadisin. Ana ruwaito shi daga hadisin Yahya ibn Umara an Abi Sa'id da kuma hadisin Muhammad ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a al-Mazini. Na'am.
أن رسول الله صلى الله عليه
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ليس فيما دون خم ليس
Babu zakka a cikin abin da bai kai wusuki guda 5 ba na dabino.
وليس فيما دون خمس أواق من الورق صدقة.
Babu zakka akan abin da yake koma bayan ukiya 5 na kuɗin azurfa.
وليس فيما دون خمس ذود من الإبل صدقة.
Babu zakka akan abin da yake koma bayan raƙuma guda 5, wato guda 5 na daga raƙuma. Su ne azzaud, wato babu raƙuma guda 5. Wannan ya haɗa raƙuma ɗin da taguwa, da maza da waɗanda suke azzukur wal inath. Wannan hadisin mun karanta shi, shi yasa nace ɗin mu ƙara shi a nan wajen. Kaga minti 1 kawai muka ɗauka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.